Malam mai tambaya na farko ya ce, na kasance muna tare da mijina tsawon shekara 20. Muna da 'ya'ya huɗu. Yana da alkhairi sosai. Yana kuma ƙoƙarin wadata gidansa iya ikonsa, amma dai talaka ne. Wani lokaci ni nake ba shi kuɗin cefane, wani lokaci kuma kuɗin makarantar yara ma ni nake taimaka masa da shi. Matsalar mu ɗaya da shi gurin kwanciyar aure, shi baya gajiya. Ina iyakacin bakin ƙoƙarina, amma yakan ƙure ni, yakan ce zai ƙara aure. To tambaya ta ana, in ya ƙara auren ina da laifi ko ya halatta in ce ya je su ci gaba da rayuwa da waccan matar tasa, ni ya ɗauke min saduwar aure, na haƙura in zauna in zaman 'ya'yana? Yin hakan ban saɓa wa Allah ba?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A wannan baiwa Allah da ta yi tambaya ya nuna mutuniyar kirki ce, mutuniyar arziki ce, kuma akwai ƙauna da soyayya da fahimtar juna tsakaninta da mijinta.
Na'am.
Da farko dai ta faɗi tsawon zaman da suka yi, kuma na biyu ta faɗi irin ni'ima da Allah ya musu na 'ya'ya har guda huɗu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma na uku ta faɗi cewa mutumin kirki ne, yana kula da gida, yana kula da iyali, yana ɗaukar nauyinsu. Sannan na huɗu ta faɗi cewa ita ma takan shigo wata rana ta bayar da tata gudunmawa domin dai gida ya nasara.
Na'am.
Sannan abu na shida ko na biyar ta faɗi cewa mijinta yana da tsananin buƙata, wanda kuma ita buƙatar tata ba irin ta mijin ba ce.
Na'am. Haka.
Sannan kuma na shida ta ce mijin yana so zai ƙara aure.
Na'am.
To idan ya ƙara auren, a nan tambayar ta fito bayan duk ta ba da wannan labarin cewa idan mijinta ya ƙara aure, shin ita tana iya cewa ita ba ta da buƙatan yin mu'amalan aure da shi, ya je su ci gaba da mu'amala da amaryarsa? Sannan kuma gudunmawar da take bayarwa a gida na wasu lokutan mijin bai da hali, duk da ta yabe shi da kirki, amma dai ta ce talaka ne, wasu lokuta take ba da gudunmawa.
Haka.
To shawarar da zan baki shawara ce guda uku. Na farko dai ki ƙara riƙe wannan mijin naki da kyau, domin gaskiya samun miji irin nakin nan a yanzu yana da wahala.
Haka. Haka.
Sannan na biyu, kamar da kika faɗa kina iya ƙoƙarin naki, to ki ci gaba da iya ƙoƙarin naki, domin ai kin yi ƙoƙarin tunda har kun haifi 'ya'ya huɗu a haka, kun kwashe shekaru a haka.
Haka. Haka.
To bai kamata sai yanzu sai ki ce kuma yanzu ne ya fi ƙarfinki ko kuma yanzu ne ba za ki iya ba.
Gaskiya ne.
Da duk can da kika iya a baya, yanzu ma ki ci gaba tsawon shekara 20, sai kuma yanzu ki ce.
Tsawon shekara 20.
Sannan na uku, yin auren nasa zai rage miki ke ma nauyi, domin ya auro wata mata kin ga kun zama ku biyu, in ma da hali ya ta uku, in ma da hali ya ta huɗu, to kin ga nauyin ki ya ragu ta wannan ɓangaren.
Gaskiya ne. Haka. Haka. Haka.
Sannan kuma gudunmuwar da kike bayarwa kada ki fasa, ta cewa kina ba da gudunmuwa ta kuɗi domin kula da 'ya'yanki, wannan gudunmuwa da kike bayarwa saboda Allah kike yi, kuma Allah zai baki lada.
Haka. Haka.
Kada ki yanke wannan tunda kin yabe shi da kirki ko ki yabe shi da cewa yana gazawa cikin wasu harkoki na rayuwa ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ki ce ke kin wadatu cewa ke ɗin a sallame ki, to wannan za a ɗauka fushi kika yi saboda an yi amarya, ko kuma a ɗauka cewa kina cikin damuwa ne.
Haka.
To amma dai kya iya cewa kin ƙara masa kwanaki a wajen amaryar, kamar misali a ce ya kwana 2 a can, ya kwana 1 a gurinki, ko ya kwana 5 a can, ya kwana 2 a gurinki.
Haka.
To kin ga kina ba da hutu ko kina ba da rata na wasu kwanaki kafin ita ma amarya ita ma ta zo da nata uzurin.
Haka.
Saboda haka muna muku fatan alheri, kowa kakki canza ko ɗaya daga cikin halayen da kike yi na ba da tallafi a cikin harkokin gida, domin 'ya'yanki ne da mijinki su ne iyalanki, shi ma matarsa da 'ya'yansa su ne iyalansu.
Haka. Haka.
Saboda haka kada ki fushi ki ce kin janye daga mu'amala ta aure da shi, sannan kuma kada ki janye taimakon da kike bawa, kuma kar ki hana shi yin aure tunda yana da buƙatar yin auren.
Haka.
Kuma in ma za ki iya taimaka masa ya auren kika yi haka, kin samu lada duk da ba dole ba ne.
Haka.
Na'am.